إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى, وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 14 daren 15 ga watan Zulqa'da, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 5, miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya gafarta masa. Daga nan ƙofar Gayan a cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun sake haɗuwa kamar yadda muka saba don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji, kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, suratu Ali Imran. A ina za mu tashi, ala?
Muna fawaid ne na aya 186.
Na'am?
Fawaid na aya 186.
Muna aya ta 186. Za mu tashi daga kan fawaid ko? To, Alaramma, ka sake biya mana wannan ayar dan ta zame mana matashiya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah maɗaukakin sarki ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. A wannan ayar Allah mabuwayi da ɗaukaka sai da ya rantse ya ce la tublawunna fi amwalikum, wallahi sai an yi ta yi muku gwaje-gwaje da jarrabawa a cikin abin da ya shafi dukiyoyinku. Wala tasma'unna min wa anfusikum, da ma kawunanku da rayukanku kenan. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Kuma wallahi za ku riƙa jin cutarwa mai tarin yawa daga waɗanda aka baiwa littafi a kafin ku, za ku riƙa jin cutarwa mai tarin yawa daga mushrikai. Wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuma kuka zama masu taƙawa, jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kiyaye dokarsa da bin umarninsa, fa inna zalika min azmil umur, lalle yin hakan yana cikin al'amura masu matuƙar wahalan gaske. A wannan ayar mun ji gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore na bayanin ma'anar. A ƙarƙashinta akwai fa'idoji da Malam Usaimin rahimahullahu ya fitar. Fa'ida ta farko, za mu gane cewa ashe na daga cikin salo na zance mai isa matuƙa ƙwarai da gaske. Idan za ka yi magana, ka ƙarfafi wannan zancen naka da irin abin da zai tabbatar da abin da kake faɗa ɗin gaskiya ne, alhamdulillah. Sannan kuma ya natsar da zuci bashta wata. Sannan ya natsar da zuciyar wanda kake magana ɗin da shi, domin ku lura da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Sannan idan muka kalli wannan ayar har wa yau, za mu gane shi wannan nau'i ko salo na ƙarfafar zance yana zuwa a matakai daban-daban. Wani lokaci za ka kawo abin da zai ƙarfafi zancenka ne guda ɗaya kawai. Wani lokaci za ka kawo guda biyu, wani lokaci za ka iya kawo guda uku, saboda girman al'amarin da kuma yadda kake so a ɗauki al'amarin da matuƙar muhimmanci. Idan muka kalli wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki ya ce latublawunna, kaga ga lamun taukidi, sannan ga alƙasamul muqaddar al-muqaddaru ba'da lam, ga kuma nunu taukidi sakina. Duka waɗannan suna tabbatar mana da irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ƙarfafar zancensa na cewa tabbas abin da yake gaya mana haka ne, mu natsu, sannan kuma mu bi irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar na umarni na shari'a, shine haƙuri. Fa'ida ta biyu, ya zama wajibi, wannan ayar tana nuna mana cewa a koda yaushe shi musulmi ya zama wajibi ya zama a ankare da abin da zai mishi amfani, ya kusance shi kuma ya riƙe shi, ya kuma a ankare da abin da zai iya cutar da shi, sannan ya yi ƙoƙari ya ɗauki matakai na kare kansa daga wannan.
Kun ga yadda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Kun ga wannan wani abu ne da Allah yake gaya mana, duk abin da ka samu ko ka haɗu da shi a rayuwa, to ka sani yana cikin jarabawa. Domin an ce jarabawa ba ana nufin iya na alkhairi ne ba kaɗai. A'a, ba ana nufin iya na sharri ne ba kaɗai. A'a, na alkhairin ma ana kiran shi jarabawa. Haka Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a ayar suratu al'anbiya, ya ce wa nablukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Muna yin muku jarabawa da alkhairi, muna yi muku jarabawa da abin da ku a ganin ku sharri ne, kuma a ƙarshe zuwa gare mu za ku koma. Sannan har wa yau abin da ya dace mutum ya yi idan ya haɗu da jarabawa, idan na alkhairi ne, to abin da ya wajaba a kansa shine ya gode wa Allah. Idan kuma na sharri ne, abin da ya wajaba a kansa shine ya yi haƙuri. Wanda ya yi haƙuri ɗin sai ya ci gajiyar haƙurinsa. Wanda ya gode wa Allah akan jarabawa ta alkhairi, sai wannan jarabawar ta zama masa alkhairi, ba za ta zama fitina a gare shi ba. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Fa'ida ta uku, wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara jan hankalinmu ƙwarai da gaske a cikinta, cewa mu shiga taitayinmu da Ahlul kitabi, mu shiga taitayinmu da mushrikai. Yace wala tasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum wa minal ladhina ashraku adan kathira. Za ku haɗu da magana ta cutarwa mai yawa daga waɗannan nau'ukan mutane, nau'ukan mutane na Ahlul kitabi, wanda idan aka ce Ahlul kitabi su ana nufin Yahudu da Nasara. Idan kuma aka ce alladhina ashraku, su ne waɗanda suke zaune kara zube, maguzawa masu yin addinin al'ada, wanda ba su yarda akwai wani annabi da Allah ya aiko, kuma suna bautawa Allah Maɗaukakin sarki a ƙarƙashin inuwar wannan da'awa ta wannan annabi, kuma suna bautawa Allah da littafinsa ba. An gane jama'a? To a nan wurin Malam Usaimin ya ce annallaha akkada lana annana sanasma'u minhum ma yu'zina. Anan Allah ya tabbatar mana sai fa mun ji abin da zai cutar da mu daga waɗannan nau'in mutane. Hadha bil qawli, wannan cutarwar ta hanyar baki kenan da magana. Wa hum yamkuruna bina bil qawli wal fi'l. Makircin da waɗannan mutane suke ƙulla ma al'ummar musulmi, suna ƙulla makirci ne a magana, kuma suna ƙulla makircin nan a aikace. ولهذا يجب التحرز من اليهود والنصارى. Shi yasa dole ne kawai ka ɗauki matakai na kare kanka daga sharrin Yahudu da Nasara, kai taka tsantsan da su. Wa alla nattakhidhahum awliya, kar mu riƙe su a matsayin masoya. Wa anna alama annahum lan yu'tuna qirshan illa fi muqabalati dirhamin aw aksar. Yace mu kwana da sanin cewa babu yadda za a yi su ba mu naira ɗaya sai idan sun san cewa za su samu ₦1,000 a wurin. Wannan ita ce gaskiyar magana jama'a. Duk abin da waɗannan mutane suke maka, suna kafa wasu foundations, charity foundations, suna kafa wasu ƙungiyoyi, wasu cibiyoyi, suna cewa wai na jin ƙai ne ko na taimako ne. Ba sa yin haka, ba sa yin haka sai idan akwai abin da za su samu ku a wurinku, wanda yanayin abin da za su samu ɗin nan yana da bambanci tsakanin wani wurin da wani wurin, tsakanin wasu mutanen da wasu mutanen akwai bambanci ƙwarai da gaske. Wani wurin za ka ga su abin da suke nema dama ce ta su shigo cikinku don su tatsi arzikinku.
Wani wurin kuma kawai abin da suke nema dama ce ta su raba ku da ɗabi'u da halaye da addininku, har ma da al'adunku kyawawa, ku koma nasu, domin idan kuka ci gaba da riƙe naku, ba za ku juyu kamar waina a tanda ba a wurinsu. Amma idan kuka saki naku, kuka nemi ku riƙe nasu, to nasun ba zai riƙu muku ba. Daga nan wurin sai su zama iyayen gidanku. Wani tsari ne na istimar, wani tsari ne na mulkin mallaka aka dawo da shi a sabon salo. Wallahi yanzu duk abin da ke faruwa kenan, duk abin da suka baka, to ko sai sun karɓa daga wurin ka ninkin baninkin na abin da suka baka. Mu san da wannan, mu yarda da shi, zai taimaka mana matuƙa gaya wurin mu ga mun kula, mun kiyaye daga shige musu da kuma cusa kanmu a cikinsu. A cikin abin da suke da shi akwai abubuwa masu amfani. Wannan hikima ita ce idan mun ga abu mai amfani mu ɗauka, amma abubuwan da suke kawo mana gurɓatattu marasa kyau su suka fi yawa, kar mu bi su da ido a rufe. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Malam ya ci gaba da cewa wa Allah nattakhidahum awliya walan yanfa'una bi shay'in, ba abin da za su amfane mu da shi, illa wa qad darruna bi akthara minhum, sai sun cutar da mu da abin da yafi wannan amfanin da muka samu a wurin su yawa. Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karimi bayyana adawata ha'ula'i, domin Allah mai tsarki da ɗaukaka a cikin Alƙur'ani mai girma ya mana bayanin adawa, ƙiyayya ta waɗannan mutane, wa annahu la yajuzu ittikhazuhum awliya, baya halasta mu riƙe su a matsayin masoya. Wa qad zakara anna al-yahuda wal mushrikina ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu. Kuma Allah ya ba mu labari da Yahudawa da mushrikai su suka fi tsananin adawa da ƙiyayya ga waɗanda suka yi imani. Haka Allah ya gaya mana, ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Sannan kuma inda Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, fa innal khitaba huna fi nasara muayyani. Wasu suna faɗaɗa wannan gabar a aya, sai su ce ai da Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, zaka sami waɗanda suka fi kusa da miƙa soyayya da tausayi ga masu imani su ne waɗanda suka ce mu nasara ne. Wasu sai su ɗauka duk wani kirista haka yake. Malam Usaimin ya ce a'a, fa innal khitab, wannan bayanin da ake yi huna fi nasara muayyani, ana magana ne akan wasu particular kiristoci, ba dukkan kiristoci ba, wasu ne da sunayensu su ake magana a kansu. An gane? Wasafahumullahu biqawli, Allah madaukakin sarki ya sifanta su inda yake cewa zalika bi anna minhum qissisina, a cikin su ana samun qissisai, su ne fada fada na gaskiya, wa ruhbanan, ana samun masu yawan bautar Allah madaukakin sarki, masu gudun duniya, wa annahum la yastakbirun, waɗanda ba sa yin girman kai, wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, irin waɗanda idan suka ji abin da aka saukar ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tara ayunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanuwansu suna kwararar da hawaye, mimma arafu min al-haqqi, saboda irin abin da suka sani na gaskiya gashi ya tabbata, suna ji suna gani, tabbas wannan shine manzon Allah. Kaga waɗannan ba abin da zai hana su imani. Su ake magana aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. An gane? An gane jama'a? Haka nan a cikin Yahudawa Akan samu ɗaiɗaikunsu masu neman gaskiya waɗanda suka sifantu da irin wannan sifar. Yanzu kamar idan muka ɗauki Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu, kafin musulunci shi ba Yahude ne, Yahudanci yake yi. Yana garin Madina, wata rana kawai sai ya ji ana yayatawa a gari, ana shela, ga manzon Allah nan ya zo, ga manzon Allah nan ya zo, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi hijira kenan. Sai ce, a kai ko bari in je, ina da shekaruna, ina da wayewata, kuma na yi karatu. Inda gaske manzon Allah ne yadda muke jin labarin shi a Makka, gashi ya zo Madina. Inda gaske manzon Allah ne, in na gan shi zan iya ganewa. In kuwa ba shi ba ne ma makaryaci ne, zan iya ganewa, ai na san sifofin shi a cikin Attaura. Ya kama hanya ya je, ya ce mutane suka yi cincirundo suka doshi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na zo tare da waɗannan mutanen, ina ganin shi na kalli fuskarsa, sai na gane cewa wannan fuskar ba fuskar makaryaci ba ne. Ya ce abu na farko da na ji ya fara buɗe bakin shi ya faɗa, ya ce ayyuhan nasu afshu salama wa at'imu ta'ama wa silul arhama wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Yace maganar farko da ya fara yi a Madina kenan wanda ta fada kunni na na ji. Yana buɗe baki ce, ya ku jama'a, ku yaɗa sallama a tsakanin, sannan ku riƙa ciyar da abinci ga mabukata abinci, sannan ku sadar da zumuncinku, ku riƙa yin ƙiyamun laili. In kuka yi haka za ku shiga gidan aljanna cikin aminci. Ce tab, wannan maganar ba wanda zai faɗe ta sai Annabi. Da Annabi ya samu ya zauna ya numfasa, sai ya zo ya same shi, ya yi mishi tambayoyi. Ya ce zan maka tambayoyi, waɗannan tambayoyin ba mai iya amsa su sai Annabi. Ya tambayi Annabi waɗannan tambayoyi kaf, ya ba shi amsar su. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka ya Muhammadu rasulullah. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma na shaida kai Muhammadu manzon Allah. Ya ce ya ma'aikin Allah, kaga Yahudawa mutane ne makirai, ina so ka gayyato su su zo, kai musu tambaya game da ni, waye ni a cikin su kaji, kafin su san da labarin musulunci na. Domin in suka ji labari to za su ƙirƙiri wani sharri su lankaya min, su ce abin kunya na yi na gudu na zo na musulunta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gayyato manya-manyan shugabannin Yahudawa, ya saka ya Abdullahi ibn Salam a ɓoye, ba su gan shi ba, yana zaune suka zo. Ya ce na kira ku ne in muku tambaya game da wani Abdullahi ibn Salam, me za ku ce a kansa? Suka ce kai, ka ji bawan Allah, mutumin kirki, ɗan mutanen kirki, mai mutunci, ɗan mutunci. Ce bai da wani aibi a cikin ku. Suka ce ina ko kusa. Sai ce to ya za ku yi yanzu in na ce muku shi ɗin ya musulunta? Suka ce Allah ya kiyashe shi. Kawai sai ya fito, yana fitowa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya kalmar shahada a gaban suka ce huwa sharruna wa Ibnu sharrina. Dama ai dan iska ne, ya fi kowa lalacewa a cikinmu, gidansu ya fi kowane gida taɓarɓarewa a garinmu. An gane akwai ire-iren waɗannan, ana samun su ɗaiɗaiku, amma kar ka ɗauki dukkan nasara kai musu kuɗin goro ka ce wai su ɗin nan suna kusa da mu. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. A'a, waɗanda suka sifantu da waɗancan sifofi da aka bayyana su ne ake magana.
Ba kowane Kirista cikin Kiristoci ba. Mun gane, jama'a? Malam ya ce, fa hal fi nasara al-yawm man yakunu hadha wasfuhu? A Kiristocin da muke da su a yau, ana iya samun waɗanda suke sifantuwa da waɗannan sifofin? Akwai su? Wai wasu sifofi ne? Na farko dai, ilimi na Kiristancin da gaske. Na biyu, yawan ibada a addinin Kiristancin da gaske. Na uku, sauƙin kai da rashin girman kai. Na huɗu, sauraren Alƙur'ani mai girma har su riƙa zubar da hawaye idan suna jin shi, saboda abin da suka gani suke ji na Alƙur'ani ya yi daidai da abin da ya zo a cikin littafinsu na Bible, Injila. Shin akwai irinsu a yau? Idan ka samu irinsu, to irinsu ne Allah ya ce, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. An gane, jama'a? Kada wani ya zo ya yaudare ka, ya ce maka ai su Kiristoci masoyanmu ne. Wasu suna faɗaɗa fahimtar, suna faɗaɗa fassarar zuwa ga har ma waɗanda ba su cancanta ba. Yanzu wane ne suke cutar da mu a ƙasar nan? Ba su ba ne? Su ne su kashe mu kuma su riga mu kuka su kai ƙara. Ba haka ba ne? Wanda kawai kaga ya barka, to ɗayan biyu ne: kafi ƙarfin shi ko kuma yana da maslaha da kai, yana amfana da kai. Ko wannan abin da ya faru a Jos, wasu a cikin musulmi sun fito sun kausasa magana, wasu kai musu martani. Sai ka ga wasu Kiristoci sun fito suna yi ma fastocinsu raddi cewa wannan ba koyarwar Annabi Isa ba ne, wannan ai ya saba, wannan kaza da kaza da kaza ne. Kai wannan idan ka ji kawai sai ya ribace ka. Malam, suna zaune ne tsundum a tsakiyar musulmi, ko kuma suna rayuwa da cin abinci a ƙarƙashinsu. Shi yasa za su gaya maka haka. Amma in ba haka ba ne, to idan har sun san koyarwar Annabi Isa da gaske, sun fahimce shi, sun gane shi, me yasa ba za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi imani da shi? An gane, jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Malam ya ce, bil'aks, a Kiristocin yau akasin haka ne. Bal najidu annahum yuharibuna ad-din al-islamiyya. Za mu same su suna yaƙar addinin Musulunci, rubbama akthara min muharabati al-yahud. Kai, wallahi wani lokaci ma yadda suke yaƙar mu yafi yadda Yahudawan suke yaƙan mu. Li'annahu sarat bainahum wa bainal muslimina ma'ariku admat qulubahum wa aitamat auladahum wa lan yansauha. Domin an yi yaƙe-yaƙe tsakanin Kiristocin da musulmi, wanda aka gwabza yaƙin, wanda wannan yaƙin ya zubar da jinin musulmi, ya kuma maraitar da 'ya'yan musulmi, da kuma musulmin ba za su manta ba. Wahiyal ma'arufatu bil ma'arik as-salibiyyati allati lan yansauha abada. Wannan yaƙe-yaƙe na cross da aka yi, wanda ba za su taɓa mantawa da ita ba su kansu Kiristocin. Fahum fil haqiqati idza sami'na ma yanshurunahu min dinihim al-mansukh alladhi la yuqbalu inda Allah, wa hirsahum ala dhalik, wa kaunahum yujmi'una hatta min al-ajaizi min al-amwali ma yaqduna bihi ala al-islam. Idan muka ji irin shirin da suke, suna tara kuɗi da dukiya ƙwarai da gaske, kai har wurin tsofaffi ba a yafe musu ba sai sun ba da kuɗi domin a tara a sai makaman da za a kawo ƙarshen musulunci.
Lokacin da aka fara abin nan da aka fara wannan faɗace-faɗacen na ƙarshen nan da aka yi a Jos, cewa suke yi gwamnati ta cire hannunta ta ba da awa 5 ya ishe su. Awa 5 ta ishe su su kawo ƙarshen musulmin Jos gaba ɗaya. Me yasa suke wannan maganar? Me yasa suke yin haka? Suna ganin sun shirya. Ba san shirinsu na banza ne ba kuwa. Shirinsu na banza ne na wofi, ba abin da zai yi. Kuma inda za a ba da awa 5 ɗin gwamnati ta kawar da kai, za su sha mamaki. Wallahi za su sha mamaki. Eh, da gaske mu musulmi har yanzu muna zaune ne a haka kara zube. Sorry to say. Ko ba haka ba ne jama'a? Damuwar mu kawai abincin da za mu ci, rigar da za mu sa, gidan da za mu shiga mu zauna, abin hawan da za mu hau, makarantar da za mu kai 'ya'yanmu, asibitin da za mu kai su in ba su da lafiya. Iya damuwar mu kenan. Wai ko ba haka ba ne jama'a? Yanzu wane ne, mutum nawa ne a nan, ba na ce ka nuna kanka ba ne in ka shirya, yake jin cewa a yau a ce a fito shi ya shirya, mutum nawa ne? Wani da sallar layyan nan ma sai ya aro wuƙa zai yanka ragon layya. Na wani ba ko gora. Bari fa ai maganan takobi. Bare fa ai maganan me kace? Gariyo. Bare ai maganan barandami. Bare ai maganan fafalo. Ka san fafalo? Eh? Hada Allah baka san fafalo ba? Eh? Yalla bai ka ga mishi me fafalo. Eh? Amma ka san face-face ai. Eh? To babban ta ita ake kira fafalo, baka da ita ke. To bare fa a matsa gaba ai maganan bindiga. Ba wai ka mallaka dan kai ma wani ta'addanci ba. A'a, ka mallaka dan ka kare kanka. Alal aƙalli kana da abin da in an afko maka a gidanka zaka iya taɓuka wani abu. Musulmi haka muke rayuwa, amma duk da hakan akwai bayin Allah a cikinmu. Haka yake. Eh, amma aka yi iza waƙa sai a haɗa da iza ƙafa. Yanzu zaka hangi barazana ne da mutuwa, ka tsaya ka karanta iza waƙa ka zauna? Me zaka yi bayan ka karanta iza waƙa a cilwa ke a? Sai ka sa ƙafa. Ko? Ko ba haka ba ne jama'a? Musulmi ba wanda ya kai shi son zaman lafiya. Domin shi kasuwar nan ta duniya da ake ci a yau shi yake da hajar tallatawa. Kaga ko duk wanda kaji yana a ƙona kasuwa, bai da rumfa ne a kasuwar. An gane? Wallahi musulmi har mu mutu ba za mu gama karantar da abin da addininmu ya ƙunsa ba. Kowa zai yi iya abin da zai yi ne kawai ya tafi, wasu su ɗora. An gane? Don haka in ko haka ne, ashe muna da abin yi a duniyar nan. Kuma duk wanda yake da abin yi zaka ga baya son tada hankali ko rigima. An gane jama'a? Saboda haka mun fi kowa son zaman lafiya, amma tare da son zaman lafiya ɗin babu abin da ke taimaka ma zaman lafiya sai shirin rashin zaman lafiya. Ka shirya ma rashin zaman lafiya. Yanzu irin su Koriya ta Arewa, irin su Russia, dan Allah ne saboda soyayya ne Amerika ta ƙyale su suka mallaki makamin nukiliya? Me yasa? Sun shirya ne. Eh.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa, da suna ganin abin da Iran ta mallaka ba wata tsiya ba ce, cikin ƙanƙanin lokaci za su kawo ƙarshensu. Da suka ga irin bala'in da suke musu, har ma shi Trump ya ba da wasu awa 48 a buɗe wannan zirin Hormuz ɗin, in ba haka ba zai ma Iran bala'i da bata taɓa ganin irin shi ba. Amma da ya ga sun kafe, sun ce bismillah shege ka fasa, me ya dawo yi? Me aka yi? Su da kansu suke wani irin mahangurbar magana, suna tumbuɗin zance saboda ruɗewa, suna cewa ba su taɓa tsammanin Iran ta shirya haka ba. Yanzu duk yadda za a yi a kauce mafaɗa da ita za a yi. Me yasa? Saboda ana ganin ta taka wani mataki. Pakistan haka kawai ne ta shiga tsakiya ta ce a zo, ta gayyato ta ce a zo a yi sulhu, suka amsa. Ita ma tana da makamin nukiliya. An gane jama'a? Mu kuma a ƙasar mu Najeriya, ƙasa mai tsarki, har yanzu ba mu gama da matsalar wutar lantarki ba da ruwan famfo. Eh, Giant of Africa. Eh, Allah ka shirya mu. Na malam ya ci gaba da cewa idan muka kalli irin abin da suke yaɗawa na wannan addinin nasu wanda mansuhi ne, Allah maɗaukakin sarki ya riga ya shafe wannan addinin, ya kawo addinin musulunci wanda da shi ne ya goge duk wani addinin da aka yi a baya har zuwa tashin alkiyama, kuma addinin musulunci shine karɓaɓɓen addini a wurin Allah. Suna yin shiri na duk yadda za su yi su yaɗa wancan addinin nasu, kuma su ga sun hana wannan addinin motsi. Da gaske ne. Don haka mu ankare da su, mu kuma shiga taitayin mu a al'amarinsu. Fa'ida ta huɗu, fi hadhihi al-ayati al-karimati as-sana'u 'ala as-sabr amama ma nasma'uhu min adhiyati al-a'da. Allah yayi yabo ga haƙuri, wanda zai yi haƙuri akan irin abin da yake ji na cutarwar makiyansa. Idan yayi haƙuri, ko shakka babu haƙuri babu abin da bai warkarwa, ba cutar da haƙuri ba ta warkar da ita. Har ma Hausawa suka ce mai haƙuri yakan dafa dutse, wata ran ya sha romansa. Da gaske ne alaramma, za a iya dafa dutse a sha romo? Eh? Na'am, ranka ya daɗe. Eh, ai shi alaramma bai da haƙuri. Ya ce a za a iya. Wai ana so ne, wannan wata balaga ce ta Hausa da take gaya maka cewa haƙuri bai da iyaka. Abin da ka tasa a gabanka ka yi haƙuri a kansa, ko dai ka ƙare ko kuma ka ga biyan buƙata a kansa. An gane jama'a? Masu ƙididdiga da bincike suka ce nasara da ake samu, waɗanda suka yi nasara a rayuwa, kashi 1 ne cikin 100 na waɗanda suka yi nasara a rayuwa suka yi nasara ɗin nan saboda iliminsu. Kashi 29 sun yi nasara ne a rayuwa saboda kula nasu da kuma yin aiki tukuru. Amma kashi 70 cikin 100 na waɗanda suka yi nasara a rayuwa sun yi nasara ne saboda sun ƙi miƙa wuya, su ce ba za su iya ba. In dai ba za ka ce I can't ba, to za ka kai. In ba za ka ce la astati'u ba, ma dama annaka la taqulu la astati'u, fa innaka sa tastati'u bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da ke damu da mun fara ba a kai ko ina ba, kai na gaji, ayya ka faɗi, kila ma an kusa zuwa wurin. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To lallai wannan ayar tana nuna mana irin wannan cutarwa da za mu ji daga waɗannan mutane, to mu yi haƙuri, kuma har Allah madaukakin sarki ya yabi masu haƙuri. Wala yarudduna zalika ala aqabina, kada abin da suke mana na cutarwa ya sa mu koma mu ja da baya mu fasa. Wa an nahdara min, kuma ayar tana nuna mana cewa mu taka tsantsan da su. Wa qad ikhtalafa al ulama rahimahumullah, malamai sun yi saɓani, hal hadhihi al ayatu mansukhatun wa annana nasbiru wa nattaqi idha kunna ajizina an ar-radd bimithl. Wai wannan ayan an yi mata nasku, an shafe hukuncin? Ba kowa ne dole ya haƙuri sai ya kai ba akan abin da waɗannan mutane suke yi ga musulunci da musulmi. Wasu ba za su iya mayar da martani ba, idan mun kasa shi kenan sai mu haƙura mu riƙa biyan su a yadda suke so. Aw hiya muhkama, ko kuma aya ce muhkama tana nan a yadda take. Wasahihu annaha muhkama, ayar tana nan muhkama ce, hukuncin tana aiki. Wa annaha inna ma takunu fi halin yakunu sabru fihi ala al-adha khaira. Amma hakurin da aka ce kai, an ce maka kayi haƙuri ne a yanayin da yin hakurin zai zama alkhairi. Amma idza kana al-amru bil aksi fal khairu matlubun fi jami'il ahwal. Amma idan aka san haka ne, hakurin da kai shi zai jawo sharri, to a har kullum abin da ake so kai ka tinkara shine alkhairin. Idan baka yi haƙuri ba shine alkhairi, to kar kai haƙuri. Idan kai haƙuri shine alkhairi, to kai haƙurin. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta biyar, at-tanbihu ala fadilati al-azmi min al-umur. Wannan ayar ta yi mana tambihi akan yi kan jiki kan ƙarfi, yi da gaske kamar ana yi a duk irin al'amuran da mutum ya tinkara a gabansa. Domin Allah ya ce fa inna zalika min azmil umur. Lallai yin haƙuri ɗin da tsoron Allah wannan yana cikin jajircewa, ba mai iya haka sai jajirtacce. Wa kullama kana al-insanu aziman fi umurihi, duk wanda yake jajircewa a al'amuransa, kana zalika an jahalahu wa ahsan, wannan shi yafi buɗe masa ƙofa na cin nasara a abin da yake yi a rayuwarsa. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya azurta mu da wannan jajircewa a duk irin abin da muka tinkara na alkhairi. Ina ga kuma sai mu kwana a nan. Idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa, sai mu tashi daga aya ta 187 insha Allah. Inda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai din a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai mai kiran sallah kira mana sallah, in an gama akwai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi insha Allah.